Kuma ina taya amarya da ango farin cikin kasancewa tare. A Ubangiji Allah ya sa aurensu takalmin kaza ne, sai dai ɗaya ya kai ɗaya. Allah ya tabbatar da haka. Shi shawara ga ma'aurata abu guda uku ne kacal, ba su da yawa. Na farko shine amarya da ango ku yi haƙuri da juna a kowane lokaci. Na biyu kuma shine ango da amarya ku kasance masu haƙuri tsakanin. Na uku, amarya da ango ku yi haƙuri da juna. Wannan shine shawara wanda duk wanda ya san cewa ya taɓa yin aure kafin ya zo wajen biki irin wannan, iyayensa sun gaya masa haƙuri, ka yi haƙuri, ki yi haƙuri, ka yi haƙuri, ki yi haƙuri. Shi ne zaman aure, babu komai a ciki sai haƙuri. In ba a yi ba, to shi ne wasu matsaloli za su riƙa shiga. Da haka Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin sun amin. So mun gode, mun gode Adamu Zango. Dala ku tafa masa dan Allah. Kowa ya samu waje ya zauna, kowa ya samu waje ya zauna don Allah. Masu waya, don Allah ku yi haƙuri ku zauna. Zan gabatar da ɗaya jarumin, shi ma aka ce jarumi jarumi.
Ƙaunar ki cikin zuciya.
Eh mana!
Ki ban soyayya na zo ki ban.
Haka, haka.
Lokaci kai na tuni, ina zaki da ni, a guji ba na gani, ai
Haka.
Sai ta warkar da ni, Allah ne masani gaibu. Ba wata baƙuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce kawa, yar uwa, soyayya mai kiran damuwa.
The two king are there.
Ƙaunar ki cikin
Sarakuna guda biyu a cikin gida guda ɗaya. In aka ce maka Adamu Zango, aka ce maka Umar ɗan Sharifai, magana ta ƙare. Wallahi Kaduna tana alfahari da ku. Ku ne idon garin Kaduna. Wallahi ba Najeriya ba,
Yaƙi ba zai ci ni ba.
ba Afirka ba, gabaki ɗaya.
Ba zan guje ka.
Duniyar nan inda ka kira mutum biyu, wallahi za a ce maka tsatsan garin Kaduna ne, yaran garin Kaduna ne. Ka kira Adamu Zango, za ka kira Umar M Sharif. Aha.
Soyayya kai ne kaban.
Haka, haka. Ema.
Za mu da ke ko ina, da ke ba magana, hirar mu da ke in na tuna sai in ji na fara zama. Domin kyan halinki, domin kyan saurinki, domin kyan tafiyar ki, kyan fuskar ki na da sanki.
All right, thank you, Mr. DJ. Thank you, Mr. DJ. So don Allah masu hoto, don Allah ya haƙuri mu ƙara gyara wajen. So, yawa mun gode masu ɗaukar hoto, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ai dole waje waje tunda aka ce akwai mutane guda biyu a cikin gidan nan, zan kuma ƙara tunasar da wasu manya-manyan 'yan jarida da suke wajen nan, wato all the way from DITV Kaduna, especially Alhaji Anas Garba Gusau, in yana nan ya zo ya samu waje ya zauna da sauran jama'arsa. A masu hoto da wannan, a big shout out to ɗan basharin Allah, ɗan bashari. Wallahi wanda ya fara koya min taɓa keyboard ke. Allah kawai lalaci na sa da yanzu ni ma ina ganin. Yawa, don Allah masu waya ku ɗan yi haƙuri ku ba amarya da ango waje, ku ƙyale official photographers. That's how we used to do it. Nan zaka dawo Abdul babu da babu layi. Yawa. Abdul, na san baka rawa.
Ko da a gaban kyamara ne ban taɓa ganin kayi rawa ba. Yau ranar farin cikin ka ne, ga masoyanka hagu da dama, maza da mata, nesa da kusa, da Allah ka ɗan dage ka nuna masa cewa yau ranar ka ce. Wallahi sako na musamman especially gare ki amarya, wallahi Adamu ya ce in dai baki taka ba, da shi da Umar M Sharif za su tattara komatsan su fita. Kin ji ko Mr. DJ? Don Allah masu wayan nan.
DJ Lighting it up.
Ah.
Banan ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
Don Allah masu waya ku matso da baya, don Allah. Don Allah masu waya, don Allah. Ku ba mu waje don Allah masu waya. Hai.
Baka kai na tuni yadda zaki da ni a guji ba na gani ayi garin ke magani sai ta warkar da ni, Allah ne masani gaibu. Ba wata bakuwa wacce zan bayuwa ke kaɗai ce Ruwa soyayya mai damuwa faɗin ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
Don Allah masu waya. Don Allah.